Masu sauraro, Assalamu alaikum. Basiru Ibrahim Garu ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke bayo 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa, sashi na 39. Mu kuwa mukan hau doron sashi na 22 domin sada mai haƙƙi ga haƙƙin nasa. Hukumar zaɓe ta ƙasa ta ce tana duba yiwuwar yin zaɓen shugaban ƙasa na gwaji gabanin babban zaɓen ƙasa da ke tafe a shekara mai zuwa. Shugaban hukumar, Farfesa Joshua Amupitan SAN ne ya bayyana hakan a ranar Alhamis lokacin da ya karɓi bakuncin jakadan Burtaniya a Najeriya, Dr. Richard, lokacin wata ziyara da ya helkwatar hukumar zaɓen da ke birnin tarayya Abuja, kamar yadda jaridar The Punch ta rawaito. Farfesa Amupitan ya ce hukumar na wannan shiri ne domin tabbatar da hancin ingancin na'urorin zaɓe da aka da ƙorafe-ƙorafen da aka samu bayan zaɓen shekara ta 2023. Ya ƙara da cewa INEC na duba yiwuwar gwada kayayyakin hukumar zaɓen gabanin babban zaɓen 2027 da ke tafe, da kuma yiwuwar yin zaɓen shugaban ƙasa na gwaji domin gwada ingancin kayayyakinmu da na'urorin namu, in ji Farfesa Amupitan, shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa. Wannan da haka za mu dawo nan jihar Jigawa domin ɗaukar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu. Farawa da taron wayar da kan ƙungiyoyi da masu ruwa da tsaki da hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta jihar Jigawa ta shirya domin wayar da kansu kan sabon tsarin tattara kuɗaɗen shiga na intanet, wanda shugaban hukumar Dr. Nasiru Sabo Idris ya bayyana makasudin shirya taron.
Wannan taro an yi shirya shi ne domin tattauna tsakaninmu da ku domin samun sababbin hanyoyi da za a sabunta karɓan kuɗaɗen shiga a wannan jiha tamu. Wannan consultant e-transact wanda majalisar zartarwa ta jiha ta kawo su, an kawo su ne domin su gyara mana hanyoyin da muke karɓan kuɗin shiga, kuma za su yi aiki ne tare da ma'aikatan local government gaba ɗaya da ma'aikatan jiha, kuma za su yi training ɗin, za su ba da horarwa na masu tattara kuɗaɗen shiga a ƙananan hukumomi, sannan za su yi aiki tare da su. Kuma wannan taro zai ba mu dama kowanne mai karɓan kuɗin haraji a saka shi a cikin system na e-transact wanda sun kawo shi ne domin gyara. A wannan informal sector, kamar yadda na faɗa, tana ɗaya daga cikin ɓangare wanda yake da wahala ƙwarai da gaske. Wannan saboda haka ne ma ita kanta gwamnatin tarayya ta fito da wata doka wacce ake kira Presumptive Tax Regulation, wanda ita wannan doka kawai tana magana ne akan ya za a tattara kuɗaɗen shiga a kasuwanni da sauran wuraren sana'a waɗanda ba lallai suna da wasu hanyoyi na ajiye record ɗinsu ba, waɗanda za a sauƙaƙa musu ta yadda za su biya ba tare da sun sha wahala ba. Saboda haka muna kira ga da neman goyon baya daga dukkanin wanda abin ya shafa a mataki na karamar hukuma zuwa mataki na jiha.
Mai baiwa gwamnan jihar Jigawa shawara kan tattara kuɗaɗen shiga na jihar Jigawa, wanda shine wakilin gwamna, Malam Musa Sha'ibu, ya ƙaddamar da tsarin tare da yin tsokaci.
Na gabatar da kaɗan daga cikin jawabin mai girma gwamna na fa'ida, dalili na ƙirƙirar wannan platform ɗin ko neman yin amfani da shi. Amma turancin da ake, ƙila wani zai ɗauka wani abu ne da kai kawai an zo ana ta labari, wannan abun ko zai yiwu, because saboda ba a shi shi practically ka gani ba. Maybe inda an je kasuwa an karɓi waya ko gun sai da mota ko gun baduku ko waye, ka ga yadda za a yi process ɗin practically, you will appreciate it and you will see it is not a complicated process. So duk abin da ake magana a nan, ga technical team su za su yi maganganu fiye da mu, amma mu ma da experience ɗinmu maybe za mu ɗan ƙara wani abu. Sannan a ɓangaren mu na siyasa, dole da wannan tsarin, in kai mai ƙungiyar masu sayar da motoci ne ko gidaje, idan aka ce za a kawo wani abu na tallafi da gwamnati za ta yi, maybe za a iya cewa, "Chairman, ba kuna tax clearance ba na masu takara?" A ce sai ka nuna evidence of tax payment ɗinka na 3 years. Wani lokacin ma kila ₦10 ne ya zo a caje ka ₦1,000 a lokacin wannan ce buƙatar ka. So muna kira, wannan abin kayan mu ne, jihar mu ce, ƙananan hukumomin mu ne, dole mu haɗu, mu haɗa kai tare.
Shugaban ƙungiyar Faldam na jihar Jigawa, Suleiman Ibrahim, shine ya jawabin godiya a madadin ƙungiyoyin da suka halarci taron.
Mu ciyamominmu na Faldan na local government 27, abin da muke so da ku, dama mun ɗauko wannan harka wacce muka haɗa mu haɗa ku da ƙananan hukumomi na mulki na wannan ƙananan hukumomi, wannan in an tashi ba da revenue ku haɗa kai da su. Duk ciyaman ɗin da muka samu na Faldan baya haɗa kai da shugaban ƙaramar hukuma game da revenue, domin ba za mu zo.
Gwamnati tana taimakar mu a ƙungiyar nan, wani kuma mutum yana zuwa yana cin dunduniyar gwamnati ba. To me cin dunduniyar gwamnati? In dai gwamnati tana taimakar ka, rabanan da zaka ka bayarwa na 1,500, wannan in Allah ya kawo maka cinikin fili ko gida, sai ka samu naira miliyan 1, 200,000, 300,000, 500,000. To kuma yar 50,000 da zaka cire ka ba wa gwamnati ita ce tafi ƙarfin arziki. To saboda haka duk ciyaman ɗin da ya ɗaure gindin ko wani mutum mambas ya ciniki ya samu kuɗi ya ce ba zai taimaka ya ba da rabanu ba, to kowaye za mu sa kafar wando da shi, kuma mun sa kafar wando da shi, to ba zai ji daɗi ba.
Shugaban ƙungiyar Faldam kenan na jihar Jigawa, Suleiman Ibrahim, wanda da haka za mu koma jihar Kano domin ɗauko kalaman yabo na ɗan takarar majalisar tarayya na ƙananan hukumomin Takai da Sumaila a jam'iyyar NDC wanda Dr. Shala Kachako ya yi.
Kajiba yanzu abin guwan arziki fa da ake yi a karamar hukumar Takai da Sumaila, abin bayan ya shafi jami'an tsaro na division ɗin Kachako, yanda ya gwangwaje motarsu da sabon inji da yi mata sabis. Kai daga ji ka san cewa naira ta yi kuka. Saboda haka wannan bawan Allah fa, ina mai tabbatar da al'ummar karamar hukumar Takai da Sumaila, wannan bawan Allah fa tsayin daka ya fito don ya taimaki al'ummar karamar hukumar Takai da Sumaila. Kar mi sake mu tsaya tsayin daka akan gacin cewa sai mun ga wannan bawan Allah ya kai gaci akan wannan kujera, domin san cewa za mu amfani wannan kujera 100% a karamar hukumar Takai da Sumaila.
Wani kamar zai ce gaba ce ta buƙata da shi ma nashi salon kenan saboda gobe ranar zaɓe.
Dan jarida, wasu sun zo babu salon kyautata har ma mun zaɓe su ba su yi mana komai ba. Saboda haka Abbas Saraki, dan jam'iyyar NDC, dan takarar rep, ya zo da salo tun kafin ya hau na kyautata al'ummar karamar hukumar Takai da Sumaila, kuma muna gani yana yi. Don haka muna kyautata zaton cewa wannan dan takara da muke da shi ƙwaya ɗaya tilo na takarar Takai da Sumaila, wato Abbas Saraki, muna da yakinin idan ya hau za mu samu ci gaba 100% akan abin da yake yi ma yanzu ma ba a ma fara ba idan ya samu wannan kujera. Da haka muna yi masa zaton alkhairi a karamar hukumar Takai da Sumaila.
Wani zai ce kamar wane yaƙini Dr. Sala yake da shi kan wani ɗan takara nasu da kullum in ya zo yana nuna ƙwarin gwiwa sani maimakon cewa suna hasashen wani nagarta tashi a zahiri.
San ne mun san asalin sa, shi sa muke karfafawa al'umma akan cewa wannan mutum ne na gari, saboda ya fito daga gida na mutunci, kuma sannan yana da ilimin da zai iya shiga duk inda kake tunani ya kawo wa al'ummar karamar hukumar yankinsa ci gaba. Saboda haka wannan ita kanta kujera da aka fito neman ta, ba an fito neman ta ne dan kuɗi ba, an fito ne dan a ƙara kai ƙarfi a jawo wa al'ummar karamar hukumar Takai da Sumaila abubuwa na ci gaba, tunda wa'ancan idan sun hau dumama kujera suke.
Dr. Chala Kachako kenan, masu saurare in ba ku manta ba, a jiya ne muka kawo muku ziyarar ɗan takarar majalisar jiha na ƙaramar hukumar Birnin Kudu ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ADC, Alhaji Bashir Ibrahim Mango mai lakabin gwamnan matasa, zuwa garin Waza da ke mazaɓar Kangire sakamakon ibtila'in da ya samu shugaban mazaɓar. Inda a yau za mu kawo muku jawabin dattijo Baba Muhammadu Waza.
Na farko dai mun gode wa Allah da Allah ya kawo wannan abu na Musa, Allah ya kawo abin da sauƙi. Yawwa, na biyu kuma shi gwamnan matasa dama dai mu namu ne, tunda ba siyasa ce ta haɗa mu ba, kuma yanzu ta zo mun daɗa haɗewa. Yawwa, to na farko da Allah yanda muke wannan abun ya kyautata mana, ya zo don ɗanmu, amininmu, abokinmu. To wannan fa farin cikin da za mu nuna mai ranar zaɓe an ya shigo nan ya samu kafin wani lokaci a ce akwatinsa kawai ya yi kiliya kawai nasa ne a wala. To shine biyan buƙatar da ake so. Don Allah lokacin zaɓe ba faɗa muke so ba, ka dangwala ka koma, kai wannan ya dangwala ya koma, cikin lokaci mun gama musamman muke yi. An muka zaɓe shi to sai mun ɗora man nauyi, amma an bu mu zaɓe ba to mu ne nauyi yake kanmu, saboda abin nan kowa dai ci gaba muke so. Ubangiji Allah ya taimaka mana, Allah ya haɗa kanmu.
Shi ma dattijo Waza da ya ce Bashir Ibrahim Mango ya game musu haji da umara, kawai abin da ya rage ranar zaɓe su saka alkhairi da alkhairi.
Kuma ba zai tabbatar da cewa garinsa ne ba sai ranar zaɓe. Muna nan mu wakilan da zai turo, in Allah ya soya da za su tabbatar da cewa mu halattattu ne. Kuma za mu iya bakin ƙoƙarin mu ga cewa ba iya cikin garin Waza ba, ba iya mazaɓar Kangire ba, iya ƙaramar kuma Birnin Kudu. Mun ba da gudunmuwar da jama'a za su san waye shi. Kuma mu dama mun san waye shi. Domin har ga Allah ni na san waye shi tun ina ƙarami na, tun muna tare da yi. Muna abubuwa kala-kala wanda a taƙaice dai na tabbatar da ba adali ba ne, wallahi ba zan yi wannan tafiyar tasa ba. Kuma da Allah da annabi matasa mu haɗa kanmu ba gaba. Duk wanda ya zo ba ɗan tafiyar mu ba ne ba, in ya zo ya takale mu da rigima kar mu biye shi. Mu nasara muke nema, kuma in Allah ya soya da nasara tana gurin mu. Ina yi wa bayan Allah nan da suka zo fatan alkhairi, Allah mai da kowa gida lafiya. Salamu alaikum.
Wani dattijo kenan ke godiya ga Bashir Ibrahim Mango. Daga ɓangaren matasa ma Ɗaya daga cikin ɗaliban Bashir Ibrahim Mango wanda ya taɓa koyarwa a garin Wazan na tsawon shekaru da dama, ya ce dole ya ba malamin nasa da irin wannan hoɓɓasa da ya yi na zuwa garinsu domin duba shugaban mazaɓarsu.
Kamar yadda 'yan uwa memba namu na wannan gari gabaki ɗaya, abokanai na 'yan uwa matasa, muka hallara a wannan guri wajen tarbar mai girma Alhaji Bashir Mango, gwamnan matasa, insha Allah. Wadda ni mai magana a Shahab Malam Liman, alhamdulillahi, wannan adalin shugaba malamina ne wadda ya koyar da ni tsawon shekara 6 na firamare ina da na gabatar a garin Wazo. Alhamdulillah, cikin wannan hukunci Allah ya kadarta bisa wannan jajantawa da wannan ɗan tsautsayi da Allah ya kawo na mahaifinmu, shugabanmu, ciyaman na wannan fati na mazaɓa. Allah cikin ikonsa ya zo domin jajanta mana, muna farin ciki da haka. Muna godiya a bisa wannan sadaukar da lokaci nasa da ya yi wajen ganin zuwa jajanta mana. Za mu tsaya iya tsayin daka wajen ganin cewar mun yin kura don ganin cewar mun tabbatar da cewar ka kawo wannan matafiya, insha Allah.
Ɗaya daga cikin ɗaliban da Bashir Ibrahim Mango mai lakabin gwamnan matasa ya koyar kenan lokacin da yana koyarwa a makarantar Waza. Wanda da haka za mu koma Burtulan, inda wasu dattawa na jam'iyyar APC a garin Burtulan suka ce sun da ƙullon mangwaro sun huta da ƙuda sakamakon wasu matsaloli da suke damunsu, sun bar jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar NDC. Star Ambassador Usman Inuwa Dutse.
Mu ne manya-manyan jam'iyyar APC na cikin garin Burtulan kuma maza barkaci. Saboda haka matsalolin da suke damun mu yanzu, ruwan nan da aka yi, ruwan nan gaba ɗaya mun rasa ta inda za mu shigo garin Burtulan. Saboda haka lalle lalle mu yanzu mun komo wannan jam'iyya ta Ambassador Usman Inuwa Dutse sakamakon nan sakamakon. Saboda haka lalle lalle ya wannan ita ce magana ta zahiri. Wannan magana in Allah so da Ambassador Dutse da Kyawa da in Allah so da insha Allah ai Usman Inuwa Dutse insha Allah. Wannan ita ce magana ta zahiri. Malam.
Ce mu a halin yanzu mun komo gida, mun fuskanci ina siyasa ta sa gaba, kowa kukan gidansa yake yi. Saboda haka mu ma mun shiga, mu ma mun dawo gida, za mu yi harkar gida a siyasance don biyan buƙatar kanmu, da shi ma wanda yake jagoran shi ma biyan buƙatar kansa da al'umma gaba ɗaya. Mutum ne wanda yake mun fuskace mai amana ne, mai riƙon amana ne, mai kuma kishin jama'arsa ne. Saboda haka ya kamata muna kira ga al'ummar Butulan, muna kira ga al'ummar Butulan su zo su dafa masa baya domin mu kai ga gaci, mu cimma burinmu insha Allah. Duk wanda yake da kishin Butulan, Allah ya sa ya gaci wannan fitowa da yi, Ubangiji Allah ya sa.
Bayan kammala jawabinsu, shi ma wakilin ambasada a wajen karɓar tasu, Mahadi Gurgun Damusa, ko da yake ba gurgun bane amma dai yana ɗan jefa ƙafa, shi ma ya magantu.
Al'ummar Butulan, yau mun zo mu domin mu ƙarfe su akan sun nuna mana ƙauna da soyayya ta Ambassador Usman Ino Dutse da kishi da suka nuna mana. A madadin gwamnati ta kase musu komai a garin Butulan, ta kasa iban ma'aikata 'ya'yan Butulan, ta kasa ede ta ebi 'ya'yan Butulan ta ce wai 'yan casual ne, ta kasa a yi ƙarhe ma gonakinsu ne ma take ta karfa. Don haka muke giya al'umma cewa wannan tafiya ta NDC ta Ambassador Usman Ino tana karbuwa, kuma tafiya ce mai farin jini, tafiya ce wacce daga Allah take. Sannan muna ƙara giya al'ummar Dutse cewa tan kafin lokaci ya ƙure ku to wannan tafiya ta Ambassador Usman Ino Dutse. Kun amince kun bar jam'iyyar APC daga yau? Kun amince kun bar jam'iyyar APC? Za ku dangwala NDC da matanku da mazanku za ku dangwala? To don haka Ambassador Usman Ino Dutse za mu je mu giya masa cewa ya fito ya tsaya takarar nan da gaske, domin masoyansa suna nan da yawa wanda bai san su ba. Don haka muke kira, muke ƙara giya wa cewa kifi ba bala bai fa tan kafin ƙarfe 12:30 fa ya riga da ya faɗi. Wutikin daga nan ya daka ji a Ningi, wutikin wannan sana'ar da yake ya dai ku ji ana tunkwal tunkwal. Da aka tafiyar Ambassador Usman Ino ita ce an ci amanar ambassador, shine wanda ya kamata a ba takara a Dutse da Kyawa, ko ba yi bane?
Mahadi Gurgun Damusa Katangara kenan. Wanda da haka za mu koma ƙaramar hukumar Birnin Kudu domin ɗauko kalaman yabo na Musa Mai Hoto na jam'iyyar ADC, wanda ke jinjina ga ɗan takarar gwamna na jam'iyyar ADC bisa ɗauko cancanta da ya Na Malam Aminu Ibrahim Ringim, masanin siyasa a cewarsa, a matsayin mataimakin gwamna a jam'iyyar ta ADC.
Godiya ta musamman ga ɗan takarar jam'iyyar ADC na jihar Jigawa, Distinguished Sabo Muhammad na Kudu, bisa zaɓen Malam Aminu Ringim a matsayin mataimakin gwamnan jihar Jigawa. Hakikanin gaskiya, kowa ya riga san jajircewa da sanin kima da sanin jama'a da sanin tafiya da tafiyan sanin mulki yadda Malam Aminu Ringim ya yi a baya. Saboda haka zaɓin Malam ya zo mutanen jihar Jigawa a daidai, ba don komai ba. Shi ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar Jigawa ya yi wani furuci mai muhimmanci a kwanakin baya cewar 'yan fanshin jihar Jigawa ba abin da ya kamata ake basu ba. Shi kansa ya yi furucin cewa shi kansa ɗan fansho ne, amma baya karɓar fansho. Shi kansa fanshon nawa yake? Saboda haka muna kira ga wannan gwamnati, ina kuɗin palliative ɗinmu da shugaban ƙasa ya turo mana mu 'yan fansho na jihar Jigawa? Har yanzu ba a bamu ba. Sannan kuma muna sake kira da ita kanta gwamnati cewa fanshon da ake biyan 'yan jihar Jigawa bai kai mizani ba idan ka kwatanta su da makwabtan na jihar Kano, Bauchi ko jihar Zamfara. Sannan kuma kowa ya san duk ɗan fansho idan ya gama fanshonsa, bocarsa ta ƙarshe ta biyan albashi da ita ake biyan mutum, ake buga masa kuɗin gratuitinsa. Amma har yanzu a jihar Jigawa ba a fara wannan ba. Me ya faru? Mai ma'aikatan jihar Jigawa suka yi? Saboda haka muna kira ga dukkanin ma'aikatan jihar Jigawa da suke mara wannan gwamnati baya su sani ita fa gidan fansho kamar makabarta ne, ko ka kai ko a kai ka, wajibi ne kuma sai ka je ka wannan waje. Saboda haka gara ma su gaya wa gwamnati gaskiya cewa abin da ake biyan 'yan jihar Jigawa ba a daidai yake ba. A ƙarshe ina kira ga dukkanin 'yan fansho da mutanen jihar Jigawa su zo su zaɓi jam'iyyar ADC domin a zo a gyara dukkanin abubuwan da yake tafiya a wannan jiha tamu.
Musa Mai Hoto Birnin Kudu kenan. Kalaman na zuwa ne lokacin da Sarkin Fulani Sarkin Tuta na Shuwarin shi kuma ke jinjina ga jagoran gwamnatin jihar Jigawa, Malam Umar Namadi.
Mai fatan mai girma gwamnan jihar Jigawa na yau, Malam Umar Namadi Dan Modi, ya ci gaba da jan zaransa tenuwa ta biyu insha Allahu ta'ala. Da wannan manufan na zo domin daɗa wayar da kan mutanen Jigawa State cewa lallai kayan mu ya tsinke a gindin kaba. Allah ya mana arziki fiye da tsammanin kowanne mutum a arewacin Najeriya. Wannan shine abin da yake tafe da ni, domin Allah ya mana arziki a cikin jan hankali da mai girma gwamna yake wa asalin jami'an da yake ɗauke da su a gwamnatinsa, wakilansa a ƙananan hukumomi, ciyamomi, shine local government ɗina ta Kyawa. Gaskiya Ubangiji Allah ya saka wa Abdulhamid ɗan Kawai da alkhairi, wadda ake wa kirari da waken suya, maganin ƙananan ƙwari, sanin aiki rage wahala. Wato Malam Nura, abin da yake faruwa, wani masallaci ne wadda a faɗin Jigawa gaba ɗaya wannan masallacin idan bai zo na uku ba zai zo na huɗu a girma da kuma kyau da fasali. Wallahi kaga an gama aikinsa komai da komai, kuma Abdulhamid ɗan Kawali waken suya ya ɗau nauyin.
Wani zai ce a matsayin shugaban ƙaramar hukuma, sarkin tuta, anya ba za a ce ci da kai ba ƙoƙari ba ne?
Wannan ci da kai ya zama ƙoƙari sakamakon irin gudunmuwa da yake baiwa addinin musulunci. Kar ka manta ya ƙaddamar da yasar kwalabatar ruwa yadda mahallanmu a wannan zamanin za su tsira. Ya ƙaddamar da gyara guri daban-daban daban-daban don ya ceci rayuwar al'ummar da yake shugabanta. Kuma dama mai girma Malam Umar Nama da gwamnan Jigawa na ya faɗa cewa duk wanda yake ya san ya fito da niyyar ya yi jagoranci a mutanen da yake shugabanta, to ya ji maganar Malam Umar Namadi. Idan har ba zai iya ba, ya ajiye a kawo da zai iya. Saboda me? Saboda mai girma gwamna ya kawo wanda ake cewa Dr. Musa Majiya, ya kawo tallafin gyaran ido kyauta da tiyatar kaba. Idan ka koma ɓangaren sanata, local government bakwai, muna da mai girma Injiniya Sani Garba Alto, jajirtaccen sanatan da Allah ya turo domin ya wakilce mu ta hanyar da ya dace.
Sarkin Fulani Sarkin Tuta na Shuwarin kenan na jam'iyyar APC. Wannan da haka za mu koma ƙaramar hukumar Gwaram domin ɗauko kalaman Honorable Abdulrashid Babangida Kila, tsohon ɗan takarar majalisar jiha na ƙaramar hukumar Gwaram, wanda ke godiya ga shugaban ƙaramar hukumar bisa ziyarar da ya kawo garin Kila.
Ina miƙa godiya da ban gajiya ga mai girma shugaban ƙaramar hukumar Gwaram, Malam Abdulkarim Musa Fagam, Galadiman Fagam kuma Galadiman Ɗan Moɗi, bisa ziyara da ya kawo ta duba katafaren aikin zaizayar ƙasa a garin Kila tare da rakiyar mai girma shugaban ƙaramar hukumar Roni. Ina kuma godiya ga shugaban hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa reshen jihar Jigawa bisa karramawa ta musamman Da aka yi wa shugaban karamar hukumar mu Malam Abdulkarim Musa Fagam bisa gudunmawar aiki da yake bawa ita kanta wannan hukuma ta kiyaye haɗura ta ƙasa, suka ga cancantarsa suka ba karrama shi bisa wannan aiki da alkhairi da yake yi. Haka kuma ina mika godiyata ga shugaban karamar hukumar Gwaram Malam Abdulkarim Musa Fagam Galadiman Fagam bisa ziyarar marasa lafiya da ta'aziyya da kuma tallafi da ya basu. Don haka muna kira ga al'ummar karamar hukumar Gwaram na jam'iyyar APC su ba shi haɗin kai domin samun ci gaban karamar hukumar Gwaram da kuma jam'iyyar mu ta kuma ita kanta gwamnatin Malam Umar Namadi zuwa ga nasara a zaɓen 2027.
Honorable Abdulrashid Babangida Kila kenan. Wanda da haka za mu koma taron addu'a ta Juma'a da Alhaji Bashir Ibrahim Bango mai lakabin gwamnan matasa ke shiryawa, inda yau addu'ar ta sha bamban, wanda ƙananan yara su aka gudanar da wannan addu'a da su. Bari mu fara da kalaman Daɗi ɗan almajiri.
Allah dan alfarmar sunanka Allahu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Qudusu, Assalamu, Al-Muminu. Allah ba sai na faɗa duba ya Allah Ubangiji, Allah ka dafa mana. Wanda za su kawo ci gaba a jihar Jigawa, Allah ka buɗe mana su. Allah ka dafa mana. Ya Allah Ubangiji, wanda suke buƙatar su ga mun kuntata a jihar Jigawa, ya Allah Ubangiji, Allah ka kawar da su. To yara ma sun gaji da abin da ake balantana manya, ya Allah Ubangiji ga iyayenmu nan, Allah ka dafa mana. Allah ga shugabanni wanda za su taimake mu a jihar Jigawa, Allah ka ɗaga mana su. Ya Allah Ubangiji, Allah sunan ka ɗari ba ɗaya ba sai na faɗa duba, ya Allah Ubangiji mun gaji da abin da ake, ya manya ba su so kuma ballantana yara. Allah wannan jami'a ta mu ta ADC, Allah ka ɗaukaka ta. Allah ka bata muhimmanci. Allah ka taimake ta. Ya Allah Ubangiji, Allah mun kawo kukan mu, Allah mu masu kawo kuka ne, Allah ka dafa mana. Allah ka taimake mu. Allah majikan bayan ka, Allah ka ce bawan ka ya tashi ya addu'a zaka taimake shi. Ya Allah Ubangiji, yara sun gaji da abin da ake, sun fito sun yi magana. Allah ka taimake mu.
Bayan kalaman Daɗin, ita ma Aisha Birnin Kudu ta jagoranci ƙananan yaran domin gudanar da wannan addu'a.
Kamar yadda muka saba haɗuwa muna addu'o'in fatan alkhairi da zaman lafiya a jihar mu, ba za mu fasa ba, yau ma muna addu'a Ubangiji Allah ya kare mana su. Ubangiji Allah ya kare mana wannan gwamnan matasa. Allah ya kare mana wannan gida mai albarka, Ubangiji Allah ya kare mana. Allah ya ƙara ɗaga martabarsa. Jam'iyyar ADC, Ubangiji Allah ka ƙara taimakonta. Allah ka kare mana ita daga sharrin mai sharri. Mutanen cikinta Ubangiji Allah ka kare mana su. Ubangiji Allah ka ba wannan jajirtaccen bawan Allah da ya fito neman takara, Ubangiji Allah ka bashi. Alhaji Ibrahim Mango, Ubangiji Allah ka bashi, Allah ka taimake mu. Domin shi mai taimakon talakawa ne mutum. Don haka muke son shi, don Allah don Annabi jama'a ku daɗa bashi ƙuri'a idan aka zo zaɓen nan, don mutum ne mai kirki, mutum ne mai taimakon talakawa, mutum ne mai taimakon marasa shi. Baya ƙyanƙyamin kowa ma nasa ne, don haka muke addu'a Ubangiji Allah ka bashi. Ubangiji Allah ka ba mu wannan a tafiyar ADC, Allah ka ba wa Sabo na Kudu, Ubangiji Allah ka bashi a matsayin gwamnan. Allah ka ba su. Ubangiji Allah ka kare mana su. Allah ka ƙara ɗaga martabar su. Ubangiji Allah ka kare mana su, duk mai niyyar su neman su da sharri, Ubangiji Allah ka mayar masa kansa. Wayanda suke neman su da sharri sun tafi can ana daɗa bibiyar su, to Ubangiji Allah ka kare mana su wa'annan bawon Allah wanda ake bi da sharri, Ubangiji Allah ya kare mana su, su kuma Allah ka mayar musu kayan su.
Bayan addu'ar Aishan, mai shiryawa da kuma ɗaukar nauyin wannan addu'a Alhaji Bashir Ibrahim Mango shi ma ya yi nasa du'a'in.
Kamar yadda muke addu'o'i na musamman ga ɗorewar mutuncin ƙasa don samun lafiya da zaman lafiya jihar mu da ƙananan hukumar baki ɗaya, a wannan juma'a mai tarin albarka yau ga mu da ƙananan yara wadda Allah ke karɓar addu'ar su. Ba don komai ba domin samun ga kusanci ga Allah subhanahu wata'ala. Allah ka amsa mana. Duk abin da mu roƙa Allah ka amsa mana. Allah ka zama da ƙasar mu lafiya. Allah ka zama da jihar mu lafiya. Allah ka zama da ƙaramin hukumar mu lafiya. Allah ka biya buƙatun mu na alkhairi duniya da kiyama. Wannan zaɓuka take towa na 2027, Allah sa a yi lafiya gama lafiya. Allah ka zaɓa mana abin da zai cece mu. Allah ka zaɓa mana shugabanni masu taimakon mu. Allah ka shiga lamarin mu. Allah ka tallafa mana. Allah ka wadata mu. Allah ka yi mana sutura. Ubangiji Allah ka yi mana maganin bala'i. Duk inda bala'i yake Allah ka yi mana maganin sa. Allah kai kace mu guji bala'i ko mun guje shi. Allah ka yi mana maganin sharrin mutum, sharrin adin tsotsayi da asara. Bala'i duk inda yake Allah ka yi mana maganin sa. Allah ka mai da muka bar gidan bala'i, Allah ka nisanta mu da bala'i. Ubangiji Allah duk inda bala'i yake Allah ka yi mana maganin sa. Allah kai kace mu roƙe ka mu nisanci bala'i.
Allah, mun roƙe ka, mun nisanci bala'i. Allah, dukkan tanadin bala'i na fili da na ɓoye, Allah kai mana maganinsa. Ubangiji Allah kai mana sutura. Allah ka wadata mu. Yara da ko zo wannan gun addu'a lafiya, Allah mai da ku gida lafiya.
Alhaji Bashir Ibrahim Mango kenan. Kafin karkare shirin, muna mika saƙon jaje ga na Maliya mai nama sakamakon tsautsayi da ya gamu da shi da kaɗewar mota, da fatan Allah ya tashi kafaɗarsa. Wanda da haka shirin Baki Kan Yanka Wuya yake sanya aya. A madadin dukkanin abokan aiki, Aminu Umar Shuwa da Nura Garba, Basiru Ibrahim Garu ke addu'ar Allah ya ci gaba da shiga lamuranmu a dukkan al'amuranmu na yau da kullum.